Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba dai mana comment, liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na 5. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A wannan tazaran ne aka fara shirye-shirye na tafiyar Aryan zuwa ƙasar waje karatu ta hanyar tallafawar gwamnati. Nan da muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yayin da gefe guda kuwa Salamatu take kulawa da jaririyarta. Yarinya kyakkyawar gaske, fara taska, hanci dogo madaidaici, komai nata daidai. Sai ƙwayar idanuwanta da suka kasance shuɗaye masu ƙyalli da kyawu. Su ne suka janyo mata tsangwamar tsana a wurin ubanta Adamu. Jaririya ranar suna ta ci suna Aisha, yayin da ake kiranta da Ilham. Ilham ta taso yarinya ce shiru-shiru, ba ta fiye surutu ba. Kuma tana da saurin kuka sosai sanadiyar tasowarta da bata da wani aiki sai kuka. Sakamakon yawan cizguna mata da mutanen gidansu da 'yan unguwa suke yi. Wato saboda suna kiranta da aljana mai idanuwan mayu. Haka ma mahaifinta abin bai sauya zani daga gare sa ba. Domin kuwa ba ƙaramar wahala da baƙar azaba Ilham take kwasa a wurinsa ba. A cewarsa ita ɗin mai ƙashin tsiya ce kuma mai farar ƙafa. Domin tun da aka haife ta ya fara ganin bala'i kala-kala a cikin rayuwarsa. Da fari motarsa ce ta ƙone ƙurmus, daga nan kuma sana'a ma gagararsa take yi, sai da ƙyar ake samun na cefane. Shi ne fa ya ɗauki karen sana ya ɗora ma baiwar Allah Ilham. A cewarsa ita ba aljana ba ce saboda ita ɗin mai farar ƙafa ce. Ga kuma waɗannan shuɗayen idanuwan nata na mayu. Tsabar tsanar da ya ma Ilham ya sa ko abincin gidansa baya taɓa yadda a bata. Kuma ya ce duk wata ta bata to a bakin aurenta. Waɗannan abubuwan duk suna daga cikin dalilin da suka saka Ilham ta taso a rayuwarta bata da kowa sai mahaifiyarta. Dama tuna Aryan yana ƙasar waje karatu, bai dawo ba tsawon shekaru. Sai dai idan ya kira waya ta hannun wani Hamisu ɗan unguwar tasu suke samu su gaisa da Inna Salamatu. Hatta a makaranta bata sauya zane ba. Babu sunan da aka saka ma Ilham kuma ake kiranta da shi face aljana mai idanuwan mayu. Wannan dalilin ya sa Ilham ko ƙawa ba ta da ita. Sai Nasiba da ta kasance ɗiyar ɗan Juma ne, babban yayan su Inna Salamatu, ita kaɗai ce take son Ilham har zuciyarta. Kuma take tausaya mata duk da cewa mahaifinta yana da rufin asiri daidai gwargwado. Domin kuwa da daɗewa ma sun tashi daga unguwar talakawa sun koma ta masu da shi. Amma ko kaɗan baya tausaya wa ‘yan uwansa, musamman ma Salamatu da take cikin halin buƙatar tallafi. Amma saboda rashin imani ko kallo ma bata ishe shi ba. Kuma ya hana matarsa ko ‘ya'yansa tunkarar inda Salamatu take, ballantana masu tallafa mata, tsabar baƙar zuciya da rashin imani. Amma duk da hakan a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba Nasiba take yawan kai wa gwaggon nata ziyara, kuma tana tallafa mata da duk abin da bai fi ƙarfinta ba. Bayan wasu shekaru, a yammacin wata ranar Juma'a ce kuma ranar ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da Salamatu ba za ta taɓa mantawa da su a rayuwarta ba. Ita ce ranar da ɗan lelen nata Aryan ya mata dawowar bazata, domin bai sanar da kowa dawowar tasa ba sai kawai ganinsa suka yi. A lokacin kamar kullum ita da ɗiyarta Ilham da ta fara girma, don kuwa ta kai shekara 13 a duniya. Suna daga can gefen tsakar gida, Inna Salamatu tana fama da skola na aikatan da take yi. Yayin da Ilham take taya ta, duk da cewa ba wai iyawa ta yi sosai ba, kawai dai tana yi ne. Sai sallamar wata sassanyen murya suka ji mai cike da daɗin sauraro. A take a lokacin kuma ya shigo cikin gidan gabaki ɗaya. Aiko gabaki ɗayansu har da su Hansatu da Maryamu da su ma suke nasu aikace-aikacen na gidan. Da ma Adamu da yake daga kishin gida a saman tabarma yana sauraron rediyo. Gabaki ɗaya suka jiyo suna kallon wani kyakkyawan matashin saurayi. Dogo fari mai faffaɗan ƙirji ma abocin cikar zati da kamala. Sanye yake cikin wasu shegun Korean suit masu masifar tsada da kyau. Fuskarsa maƙale da sunglasses. Daga ganinsa kaga cikakken bature ziryan, ba wai wanda ya haye ba. Domin daga ganin shigan nasa turawan zaka danganta shi da su. Tsakaninta da Allah da fari Inna Salamatu bata gane ko wane ne ba. Sai daga baya da ya cire glass ɗin da ke rufe da manya-manyan fararen idanuwansa tartar da su. Sannan cikin kamilalliyar muryarsa ya buɗe baki a hankali ya ce, "Inna, ni ne faɗan lelanki Aryan." Mutuwar zaune Inna Salamatu ta yi baki wangame tsabar mamaki da kaɗuwa na jin kalaman nasa. Da kuma da tabbatar da cewa ɗin shi ɗin ne da gaske, ba mafarki take ba kamar yadda ta saba. Tsabar farin ciki kawai sai ta saka masa kuka, amma fa na farin cikin ganinsa.
Da sauri cikin sassarfa ya saki akwatinsa da yake janye da ita ya ƙarasa da sauri ya rungumo ta cike da farin ciki shi ma. Shi ma hawayen yake yi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka ba tare da kowannensu ya iya sakin ɗan uwansa ba. Yayin da mutanen gidan suke bin su da kallo cike da mamaki. Farin ciki da murna na dawowar ɗan lelan nata ya mantar da ita dukkan wata wahalar da suka sha a baya. Ta miƙa dukkanin godiyarta ga Allah. A lokacin ne kuma Aryan yake ba ta labarin ya daɗe da kammala karatunsa kuma ya samu aiki a can, shi ya saka ya ɗibi waɗannan shekarun ba tare da ya dawo ba. A hali yanzu ma shi matuƙin jirgin sama ne. Sosai ta farin ciki da jin hakan. Sai dai ta nuna masa rashin jin daɗinta na kwashe tsawon waɗannan shekarun da ya ba tare da ya neme su ba. Nan da ya bata da haƙuri da kare kansa da faɗin can ɗin ne suka riƙe shi. Yanzu haka ma wata ɗaya kacal zai yi ya koma. Kuma ya tabbatar mata da zuwan gaba ma da zai yi insha Allahu tare da su zai koma ga baki ɗaya. Gefe guda kuwa mamakin girman Ilham yake yi. Yarinyar da ya tafi ya bar ta ko wata ɗaya ba ta yi ba a duniya. Kwanaki kaɗan da dawowar Aryan, Inna Salamatu ta tilasta masa akan ya shirya ya zagaye danginta. Ta sanar da su dawowarsa. A so samun ta ma har dangin mahaifinsa ya je, amma ta san yadda Aryan ya tsani dangin mahaifinsa ko giyar wake ya sha ba zai je ba. Sakawa ya tafi dangin nata domin kai musu ziyara shine babban kuskuren da Salamatu ta tafka ba tare da ta san hakan ba. Domin Fatisar jikar gwaggwamar matar Malam Mai Allo ta biyu ita da mahaifiyarta. Tun daga kallon farko da kuma samun labarin komai da suka yi akan Aryan. Shi kenan suka raya Fatisar ta samu miji. Ita kuma mahaifiyar Fatisar ɗin ta samu ranta ta samu siriki. Domin a ganin su banza ta faɗi. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba suka fara aiwatar da mummunan ƙudurinsu akan bawan Allah Aryan da bai san suna yi ba. Watanninsa 3 a Najeriya da su Inna Salamatu. Zuwa lokacin Inna Salamatu ta fara murmurewa, ƙibarta ya fara dawowa, haka ma Ilham. A lokacin ne kuma ya musu sallama zai koma, sannan kuma ya bawa Inna Salamatu lambar wayar da za ta dinga kiransa. Sannan ya siya mata waya ya tafi suna cike da kewar juna. To ita dai bata san yaya aka yi ba a ranar da ya tafi ta nemi wayan nan ta rasa a cikin gidan sama ko ƙasa. Daga wannan komawar da Aryan ya yi ne komai ya sauya, komai ya lalace. Domin kuwa shekararsa ɗaya da komawa. Sai da mahaifiyar Fatisar ta san yadda ta yi da asiri ta aura wa Aryan ɗiyarta Fatisar suka bi sa can ƙasar da yake aiki. Kuma suka rufe bakin kowa, babu wanda ya isa yi maganar. Sosai Inna Salamatu ta shiga matsanancin tashin hankali da damuwa lokacin da ta samu wannan labarin. Sanadiyar hakan har ciwo sai da ta kwanta ta yi. Amma babu abin da zai canza na daga mummunar ƙaddara da take tunkarar rayuwarsu. Shekarar Fatisar ɗaya da auren Aryan ta hanyar mallake sa da asiri suna zaune a ƙasar da yake can zaune. Kwatsam ta kwazzaba masa akan za ta dawo Najeriya ta zauna, domin kuwa ba za ta iya zaman can ba. Dama ta addabe sa amma baya iya yi mata komai. Haka ya nema mata tamfatsetsen gida katafaren gaske a nan Nasarawa GRA Kano, ta dawo ta ci gaba da sheƙa a yadda tsawon shekara ɗaya kenan. Yayin da ya kasance tsawon shekara 3 kenan rabon da Inna Salamatu ta kuma sanya Aryan a idanuwanta tun dawowar farko da ya yi. Kuma haka zalika tana nan makale da takardar da ya bata na lambar waya, wacce kuma bata taɓa kiransa ba. A wannan takin ne kuma ciwon Ilham da take fama da shi ya tsananta har ya kai su ga kwanciya a asibiti. Likitoci kuma suka tabbatar da aiki za a yi mata, sannan kuma kuɗaɗe masu yawa za a nema. Wannan dalilin ya sa hankalin Inna Salamatu a tashe ta tafi gidan matar Aryan Fatisat a tunaninta yana ƙasar. Amma Fatisat ta mata rashin mutunci mara daɗin faɗi. A taƙaice dai wannan shine labarin rayuwar Salamatu baiwar Allah da ɗiyarta Innocent Ilham da take kwance a halin yanzu, rai a hannun Allah. To masu sauraron mu, ina fatan dai kun gane inda labarin namu ya dosa. To yanzu kuma za mu dawo cikin asalin labarin, wato ci gaban labari. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki, ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Da sauri Nusaiba ta kalle ta ta maraice fuska ta ce, "Inna, lafiya?" Ƙarfin hali Inna Salamatu ta aro ta kalle ta ta murmushi ta ce mata, "Nasiba, lafiya ƙalau, dare yayi, ki tashi ki tafi kar a yi miki faɗa a gida." Zama Nasiba ta gyara ta kalli Inna sosai kana ta ce mata, "A'a Inna, yayi ba shi da niyyar bugo waya. Kin ga tashi mu je gida, ko a cikin su Musa Allah zai dube mu sai mu samu jini." Shiru Inna tai tana nazari, ba ta so ranta ya ɓaci, amma fatilan ‘yarta tana gabar mutuwa ne ko rai. Ya kamata ta yi wani abu. Duban Nasiba tai ta gyara zamanta ta ce mata, "Nasiba, zauna ni zan je in nemo jinin."
Hannun Ilham ta kama inda ta ji sanyi kalau, gashi ta ƙara yin fari. Nasiba ce ta kalli Inna kana ta ce, "To Inna, Allah ya taimake mu mu samu." Amin, Inna ce ta fita. Tafiya take yi a hankali domin jikinta ya mata nauyi ga ciwon ƙafarta da take fama da shi. Jan ƙafar take yi a haka har ta isa gidansu. Salama ce babu wanda ya amsa mata duk da kuwa suna tsakar gidan. Durƙusawa ta kana ta ce, "Malam, barka da yamma." Lomar shinkafa da miya ya kai bakinsa, ta ji kifi zuku-zuku ya haɗiye. Ji kake ya ba da wani sauti ƙut, alamar abincin da ya faɗa mai. Kallonta ya sheƙeƙe kana ya ce mata, "Yawa uwar gantali, anya Salamatu kina so ki shiga aljanna kuwa?" Da sauri Inna Salamatu ta ɗago ta kalle shi ta ce masa, "Malam, jikin Ilham ne ya tashi, yanzu ma jini ake buƙata mai O plus. Jininta ya ƙone, za a yi mata juyan jini. To shi ne na dawo ko za a dace a samu mai irin jinin a gidan nan." Jin ta ambaci jini ya saki baki ya dakata da cin abincin. Furzar da na bakinsa ya saboda duk daɗin abincin da ya ji jiyayya mai ɗaci ya ce, "Maryamu, Hansatu, jakar ubancan. Kun ga abin da nake so ku gane tun haihuwar yarinyar nan amma kuka ƙi ganewa ko? Da kun bari na kore su tun a lokacin, amma gashi yanzu an zo kan gaba. Wallahi tallahi gidan sarkin mayu yau zani na bashi ita ya aura. Dai shi ne daidai da su. Yau nake jin wata masifa jini jini. Wato ta rasa na wanda za ta sha shine sai ta bullo da wannan hanya ta shanye jininta. Tab, yau akwai tashin balagar tsuntsaye a gidan nan. Ni za a kawo rainin hankali? Ta zuƙe jinin jikinta a ce jini ya ƙone, ai wannan wallahi tafi kaska." Hawaye Inna ta share ta sunkuyar da kanta ta ce masa, "Wallahi malam, cuta ce Ilham take yi, ba aljana ba ce, mutum ce." Kwano ya ɗauka ya jefe ta da shi. Sai aka yi sa'a bai dire ko ina ba saboda ta kauce, ya ce mata, "Kan uban can, zan ci kaza kazan mutum. Ke Salamatu, ki nemo mahaifin yarinyar nan aljani ya amshi yarsa. Tashin hankalin nan har ina. Wallahi dole ne in samu mafita tab. Wani? Ta shanye jini ta rasa yadda za ta yi banda jininmu da take sha, hakan ma bai mata ba, wato sai ta yi mai gabaki ɗaya ko?" Tashi ya ɗaga malin malin ɗinsa sama kana ya ce, "Hansatu, dubi ki ga duk yanda na bi rami, ashe jinin ma ake sha da ɓargon mu. Kai na rantse da girman Allah wallahi tallahi ba za ta saɓu ba. Dole ne in nemo mafita. Satin da ya wuce akuya da na gada ta kasa, sai mahauci na kira ya siye ta. Wato ashe ga mai ci a kusa da ni. Kai wannan jarabar har ina. Gidan sarkin ruwa zani shine daidai da su Yasin. Ko ta nemo ubanta aljani. Ga yadda aka kawo yarinyar nan Maryamu duk ta bi ta fige tamkar kazan matsiyata tun da aka haifi yarinyar nan. Na rantse da girman Allah dole ne in ɗauki mataki tun kafin ta sheƙa ni barzahu da sauran kwanana a gaba." Daɗi Hansatu ta ji ya kai mata har cikin maƙoshin zuciyarta, ta kalle shi ta yi murmushin kissa ta ce masa, "A'a mai gida, kawai ka aura mata sarkin ruwa shine daidai da su. Amma yaushe za ka ce a nemo ubanta, ai sai su ƙara ƙona mu. Ka manta shekarun baya abin da suka yi maka? Yanzu kuwa ka ga ai mai kan uwa da wabi za su yi a gidan nan. Sarkin mayu kawai shine daidai da su. Tunda har fito na fito yake yi da aljanu shine zai iya zama da ita." Hularsa ya cire ta kansa kana ya kalle ta ya ce mata, "Eh kuma haka ne, da zafi zafi ake buga ƙarfe." Kana ya gyara babbar rigarsa. Wani yaro ne da ya shigo gidan ya kalle shi ya ce masa, "Wai Malam Adamu yana nan in ji Idi tsohon direba?" Washe baki malam yayi kana ya ce, "Faɗuwa ta zo daidai da zama. Mu je ya raka ni domin billahi lazi yau sai na kawo ƙarshen wannan annobar." Duk kan yaron ya suka fita. Leƙawa Hansatu ta ganin yayi nisa ta dawo da baya-baya sannan ta kalli Inna ta ce, "A hayye casras as muna da shan biki." Rawa take tana juya duwawu tamkar lotsatsiyar tasa. Tashi Inna Salamatu ce bata nuna mata ta ji abin da ta ce ba ko ta gani. Sai ta zo soro ta durƙusa ta saki kuka ta rufe fuskarta da mayafinta tamkar an kwato shi daga bakin kura. Tunani ta shiga yi. Wannan wanne irin uba ne yanzu yarinyar da take shekara 16 ita zai aura wa ɗan shekara 70 wanda har 'ya'yan jikokin shi ya aurar. Tashi ce ta bar sauran ko ganin gabanta ba ta yi sosai ta nufi gidan mahaifinta. A ƙofar gida ta ga Malam Dauda mai allo yana zaune. Gaishe shi ta cike da kulawa ya amsa yana tambayar ta lafiya. Bakin mayafinta ta sa ta share hawayenta, muryar tana rawa ta bashi labari. Shiru Malam Dauda mai allo yayi yana tunani ya saki ajiyar zuciya kana ya ce mata, "Insha Allahu zan kawo ƙarshen matsalan nan, ki je zan turo miki Mudassir ko jininsa zai yi." Godiya ta mai ta tashi, don ko gidan ma ba za ta iya shiga ba. Asibiti kawai ta wuce ɗakinsu ta shiga, nurses ce ta tare ta ta ce mata, "An samo likitan da za ta yi mata ta kusan zuwa, tun da safe ta tafi ba ku samu ba." Da ƙyar Inna ta buɗe baki ta kalle ta kana ta ce mata, "Yanzu zai zo." To nurses ɗin ta ce mata ta juya ta fita da sauri. A daidai wannan lokacin ne kuma wata matashiya ta shigo ta miƙa wa Inna waya tana ce mata, Gashi an kira ki. Hannunta na rawa ta amsa, sai dai mai ta katse bata lura. Karawa ta a kunnenta tana hello hello. Jin shiru ta sauke wayar. Nasiba ce ta kalle ta kana ta ce, "Ta katse ko? Bari an ƙara kira." Tashi inna ta kana ta ce, "Nasiba, bara na yi sallah magariba, in an kira ni ki ɗaga." To ta ce mata domin ita ba ta yi. Fita ta ta ɗaura alwala ta tada sallah. Ƙara kira yayi da sauri Nasiba ta ɗaga ta fashe masa da kuka. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai comment, like, sharing shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. A nan nake cewa mun gode, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.